Ka samun da ahalinsa ba a bi su san annabi ba. Ahlul baiti suna fada girma, girman su ba kaɗan ne ba. Kun san suna son fa annaba, kun bi siyo mai butulci ba. Mutukar ana ja da girman su, rama ba za a samu ba. Allah ka samun da dukkan gwarazan sayyidul kulli shatu ba. Tutar su ce a tsaye ta wani su ba za ta zamta yi nuni ba. Mazajen da su suke sa arne da dole ma sai ƙwaya tuba. Su ne suka baiwa addini yanci, ba su yi bacci ba. Amma a yau ake ja da isar su don ba bi su komai ba. Su ne Allah ya yarda da su, ba za a yau dai kamar su ba. Ina nufin ta sabon annabi sun fi ubanka ba kai ba. To Allah ka sa da si da Sharif Sani mai gidanmu ba wai ba. Ga dan Salahu zira na kona mu a san ma'aiki duba. To Allah ka kara kare su dan girman da bai yi ƙarshe ba. Salama ta agunka ya ramar Allah, ba zan yi guda ɗai ba. Salama ta agunka ya ruyan Allah, ni ne naka ba wani ba. In ta kace in ta yi maka, na san ni ba zan yi guda ɗai ba. Samin madara ta zanka ƙirji na, ba zan kulle kowa ba. Shugaba ka yarda da ni, ka aminta da ni ba dan halina ba. Ba zan bi wani ka ba in ƙyale ka kan ma ba zan yi ba. In ta na maka kan me ranar ayuwa ta baba. Mutukar ina nan a raye ba zan bar wanda zai saba Allah ba. Ka san kalar san da ruhi ke maka shugaba ba kaɗan ne ba. Ka bai wa Allah dukan bayansa, girman ka ba kaɗan ne ba. Inda aljanna dan ba annabi ban kasa sun yi shirka ba. Ka ɗauki dukkanin nauyin su Mamudu, ban ji ka canza ba. Ka ba su dukkanin ramar Allah, ban kasa sun ci duka ba. Allah tanadin sakan bayansa wallahi ba kaɗan ne ba. In dai ba so ma'aiki ba, rabu ba zai ƙi yin azaba ba. Har yau akwai mutanen da suke jin ɗa ba mai isa ne ba. To duk ku je ku gaya musu na ce ba za su samu Allah ba. In dai ana ja da girman annabi, rabbu ba za ya yafe ba. Kowa yana son iyalansa ya mance da ɗa shatu ba. An mance isar ma'aikin Allah wacce ba ta yi ƙarshe ba. Annabin da ya so ka ya baka du yanci kake cewa bai kai ba. Ya kai ka san ma da sai an san ka baka ba shi komai ba. Ya baka dukkan abin da kake so, bai sa ka kaya hauka ba. In dai ka dan halak ne, na san te ba za ka mance haka ba. Ya sa wa halitta ruhi mai kyan da ba zai yi ƙarshe ba. Dai sarsa ne ake yin sallah, azumi ban ci an daina ba. Hajji da zakka ya ce fa mu yi, bai samun kauce hanya ba. Ya ba mu dukkanin tsira har abada, ba zai so mu juya ba. Ya yan uwana kuna ji na, mu riƙe shi ba za mu taɓe ba. Ya gatan halitta annabi, ka fi ƙarfin a gane ka. Ka ɗauki dukkan halitta annabi, hankali ba ya gane ka. Karyar mutum ya musu ba da kai, wallahi sai ko ya sha duka. In dai ana ja da kai ya annabi, karyar mutum ya same ka. Ya alkawayu takobin Allah, ƙarfin ka ya wuce ɗauka. Tambaya na garo kana yadda ta yayi wa faɗin iska. Ya zo yana ta yin kurari a gaban arnan da ke a maka. Ya zaburo da ƙarfin sada ya doke shi an yaka. Ba a ja da zakin Allah, kun san shi ba ya san hauka. Mutukar ana ja da shi nan take rabbu zai ku annoba.
Mahmudu ka tattare komai, duk mai rayuwa da numfashi ba zai san kalar ma'aiki ba.
Annabawa manzanni sahabbai mutane aljannu mala'iku bishiyoyi duwatsu kwari ma tsirrai ma dabbobi sammai da gas yan can ba yan nan ba kucan ba bayi ma halitta Allah ma Kowa yau kai yake nema Mamudu, ba za ka juya ba.
Shi suke ɗauki, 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 shi yake ɗauki.
Ka ba mu dukkan abin da muke so, ban kasa min yi kuka ba. Ka kai mu inda ba mu ma an san mu, ba mu baka komai ba. Ka ba mu dukkanin yanci annabi, godiya ba guda ɗai ba. Ka samu na bin iyayenmu, ba ka samu mun kauce hanya ba. Allah ya ce baka yake so ka kira mu labbai ka ya baba. Ba ka so ko kaɗan ba a